الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah mun karanta ayoyi biyu daga alamtar ilal mala'i min bani Isra'ila da kuma qala lahum nabiyuhum. Wannan ayoyin guda biyu da aya 246 da 247. To kuma mun karanta mun yi tarjama, yanzu dai ƙarin bayani ne akan ayoyin zamu. Har mun fara kawo 'yan surwayoyi dangane da al'amarin waɗannan mutane da waɗansu manyan mutane daga bani Isra'ila waɗanda suka ce ma annabinsu ya aika musu sarki don su yaƙi. Ya ce to aka sa sarkin ba ku yaƙi ba, suka ce me zai sa ku ba za mu yi ba, alhali an fitar da mu daga gidajenmu da 'ya'yanmu, me yasa ba za mu yaƙi tafarkin Allah ba? To da aka rubuta masu yaƙi sai suka juya baya, sai kaɗan daga cikinsu. To kuma aka sanya musu sarki, aka sanya musu sarki mai suna Talut. Manzon sai ya ce Allah ya aiko muku Talut a matsayin sarki. Suka ce ya zai zama yana da mulki a kanmu kuma ba a bashi yalwan dukiya ba. To da cikin rayoyi akwai cewa a cikin tafsirin Ayashi ya nuna cewa su bani Isra'il sun aikata saƙonni, sun jirkita addinin Allah, sun shishige al'amarin Ubangijinsu, kuma a cikinsu akwai annabi yana umurtansu yana hana su, amma ba su sauraron annabin, ba su bin abin da yake ce musu. To sanadiyan haka nan sai Allah ta'ala ya sallada waɗansu ƙabilu na masu bautan gumaka a kansu, ya sallada Jalut sarkin wasu ƙabilu wanda su ba Isra'iliyawa ba ne kuma ba musulmi ba ne. Nan ya a ruwa ya ce an ce sunansa Armiya, Armiya shi sunan wannan annabi a zamanin su kenan. Ya ce sai Allah ya sallada musu Jalut, yana da cikin Kibdawa, ya ɗanɗana musu azaba, ya cutar da su, ya kashe mazajensu, ya fitar da su daga gidajensu, ya kwashe dukiyoyinsu, ya bautar da matansu. Su ne suka firgita, suka je zuwa ga annabin suna neman fita. Suka ce roƙi Allah ya aiko mana da sarki mai yaƙi a tafarkin Allah. Ya ce a zamaninsu, a lokacinsu annabci a bani Isra'ila yana wani gida ne, sarauta kuma na wani gida daban. Ba a gwama sarauta da mulki a gida ɗaya ba. To sai don haka ne masu ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. To sai annabin sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Sai zama ko kamar da suka Kamar yadda shi annabi nasu ya ce musu, ya ce to ba ku ganin aka rubuta muku yaƙin ya zama ko ba ku yaƙin ba. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Da aka rubuta musu yaƙi sai suka juya baya, sai kaɗan daga cikinsu. Ainihin an ce kaɗan ɗin a wani ruwa a ma'anil akhbar ya ce ainihin daga ruwaya daga Abi Ja'far alaihi salam ya kawo dogon isnadi, ya ce illa qalilan minhum, sai ce kana qalilu 60 alfa, kaɗan ɗin da ba su juya ba bayan ba su 60,000 ne. Wato mafi yawa sun tafi, sai 60,000 ne suka tsaya akan za su yaƙi da. Mun riga a jiya mun faɗi cewa a wani ruwaya an ce sunan mutumin Ishmawil ne, wannan kuma a wani ruwan an ce Armiya ne sunansa, shi wannan annabi ɗin. To shikenan, a cikin amali na Shekhu Ta'ifa da isnadinsa daga Ali bin Abi Talibin alaihi salam ya ce abubuwa uku Allah ta'ala ya saukar da su, abubuwa huɗu kai huɗu, abubuwa huɗu Allah ta'ala ya saukar da su a gazgata ne. Wato sai in faɗi magana sai kuma aya ta zo ta dace da daidai, kaza da kaza da kaza. Mun yi karo da wa'insu, amma na wannan babin kawai za mu faɗa. A wasu babin mun faɗe su. Daga ciki ya shi akwai inda ya ce ƙimatu kullum ri'in ma yuhsinu, ƙiman mutum shine abin da yake kyautata shi. Me ƙiman mutum? Abin da yake iya kyautatawa. To sai Allah ta'ala ya saukar da aya a cikin ba da kisan Talut, ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Menene kiman mutum? Tambaya, me kiman mutum? In kana son ka kimata mutum, da me kake kimata shi? Girman jiki, in an sa shi a sikeli zai yi kilo nawa? Ko tsawo, ko gajarta, ko faɗi, ko kauri, ko sauransu, ko yawan shekaru. Wannan faɗin Amir mai ƙimatu kullum mur'in ma ya husnu, abin da yake kyautata shi, me ya iya. An ce wani jegen ƙato ya ga wani Hakim tsamurarre, shi hakimin tsamurarre ne. Sai jirgin ƙaton ya ce, baka ganni ba ne? In ji ƙato. Sai Hakim ya ce, yi magana in ganka. Wato wannan kuma yana cikin abin da Amirul Mu'minin ya ce, al-insan al-mar'u muktaba'un tata lisani. Shi ma yana daga cikin faɗin Amirul Mu'minin. Shi ma sai zo da gazgata wannan, shi ma cikin abubuwa huɗu din, almar'u muktabi'un tata lisani, mutum ɓoye yake a ƙarƙashin harshensa. Da ya magana za ka gane. To shi Hakim ɗin ce, yi magana in ganka. To idan mutum ya buɗe baki ya magana, sai zan zaka ga wa kake kallo. Yawa wannan jikin kila suka yanzu jibgegen ƙato ne hoge kawai, ko kuwa mai ilimi ne, in yi magana zaka gane. To wannan ainihin mutum nan su ainihin abin da suke ma'auni a wurinsu na gane waye sarki daban ne da ma'aunin Allah ta'ala. Mizanin adalci, mizani na gaskiya. Yawa su a wurinsu da gado da kuɗi, ka gada kuma kana da kuɗi sai ka zama sarki. Na farko kai jinin sarauta ne, na biyu kana da kuɗi. Kuna ko an ga idan mutum jinin sarauta bai da kuɗi ana ba shi sarauta? To jinin sarauta kuma yana da kuɗi.
To idan ku mutum yana da kuɗi bai ba jinin sarauta ba, sai a ce bai gada ba. In kuma ya gada bai da kuɗi, sai a ce bai da kuɗi. Amma in ya gwama biyu, yawwa. To shi ko a shari'a nan sai ya zo da wani abu daban, sai ya nuna cewa an zadahu bastatan fil ilmi wal jism, ya ƙara masa yalwa na ilimi da jiki. Na ce jiki a nan ba kaurin jiki yake ne, abin nufi shine domin wasu an baya ga ilimi wasu abubuwa suna komawa ga jiki ne, kamar jaruntaka, duk da a zuciya yake jaruntaka ne. Idan aka ce shi jarumi ne ba da tsoro, to jism ne, ba wai katon jiki ba. In katon jiki ne, duk lokacin da muke son mu sami shugaba sai mu nemo jibgege, sai mu ce to ga shugaba. To amma abin nufi jarumi, kuma lalle ba girman jiki ne jaruntaka ba, don wasu ai akan sami ragage suna da girman jiki, akan sami kuma marasa girman jiki kai jarumai. To nan a cikin ihtijaj, duk wannan nisa ne ce wannan akwai darasi, dalilin kawo kissan darasi ne, kamar na baya alamtara alamtara nan duk darussa ne. Alamtara na baya dangane da waɗanda wanda suka fita daga garin su gudun mutuwa, aka Allah ya ce ku mutu, suka mutu, darasi da ke ciki. To wannan muka ce shi ma za mu ɗan karanto kissa ɗin, amma don mu gane darasin, amma darasin shine aham, ba kissan ba. A cikin ihtijaji na ɗabarsi daga zantukan Amirul Mu'minin ya ce ku saurara, zan gaya muku abinda zan karanta muku littafin Allah wanda ya saukar ma annabinsa aikakke ma'aikinsa, domin ku wa'azu da shi, domin wa'azi ne wallahi gare ku, ku amfana da wa'azozin Allah kuma ku tsawatu ga barin saɓansa. Allah ya wa'azantar da ku da wasu ba ku ba, wato ya muku wa'azi da wasu ba ku ba. A cikin masu la taj'alni idhatan li ghayr, kar ka zame shi ne wa'azi ga wani ba ni ba. Nan yana cewa faqad wa'azakum bi ghayrikum, Allah ya muku wa'azi da wasunku. Sai ya ce faqala li nabihi sallallahu alaihi wa alihi, sai Allah ta'ala ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wa alihi, alam tar ila al mala'i, ba sai na karanta duk wa'annan ayoyin guda biyu har ya zuwa wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Wa'annan ayoyin guda biyu sai karanto su gaba ɗaya a cikin maganar da sa ta sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane ku sani a cikin wannan ayoyi akwai abin lura gare ku, don ku sani cewa Allah ta'ala ya sanya halifci da shugabancin al'amari bayan annabawansa a aƙiba ɗinsu. Wa innahu faddala Taluta wa qaddamahu ala jama'ati bi istifa'ihi iyahu wa ziyadati bastatin fil ilmi wal jism. Kuma Allah ta'ala ya fifita Taluta, ya kaddamar da shi ga sauran jama'a da zaɓen da ya masa, ya ƙara masa yalwa na ilmi da jiki. Hal tajiduna Allah istafa bani Umayyata ala bani Hashim? Yanzu ku kuna ganin Allah ya zaɓi Banu Umayya kan Banu Hashim? Wa zada Muawiya alayya bastatan bil ilmi wal jism, ya ƙara ma Muawiya yalwan jiki da ilmi da jiki a kaina, yake ga musu. Na farko dai, wane ne dangin annabi? To wane ne yake da ilimi da jaruntaka? Na Muawiya ƙato ne, an ce yana da wagegen makogoro, yana da bulli tsetsen ciki. Haka amiru mai sifata shi, rahabul bulqum mundahiqul bata, wagegen makogoro da bulli tsetsen ciki. An ce in ya zauna sai ya tattaro cikin ya dora a cinya, a cinyoyinsu.
To kun ga jisim a nan ba jiki ne baki, jaruntaka ne. Amma a Siffin Ali ya aika masa da magana, ya ce me zai sa tun da rigiman da ni da kai ne, me zai sa mutane tsakanin ni da kai su murmutu a karin kawai ana yaki? Ka fito ni da kai makwama, in ka kashe ni shikenan ka jagoranci mutane. Sai Mu'awiya ya ce ma Amr, me ka gani? Ya ce gaskiya mutumin ya yi maka nasiha. Ya ce Amr, ba ni za a ruɗa da Ali ba, kowa ka san Ali bai taɓa kwama da mutum ba shi ya kashe shi ba, kana so kawai a kashe ni ne. Don haka sai ya ce to tun da ka ce ni in kwama da shi, to kai ma sai ka kwama da shi, yanzu umarni je ka kwama da shi kai mubaraza. To sai Amr ya fito ya ce ina Alin ya fito shi ya ƙi. Ya fito sai yana wani haka, yana wani haka da takobi. Da ya ga Ali ya daga zai sare shi kawai sai ya kwara al'auransa, sai Ali ya kawo da kai sai zuba guci ya dawo. Ya ce to ba dai na kwama ba, na dai ma ba. Ya ce ai ka kwara kazan ka ne. Har yakan ce ma suka ya karka mashi ce ka gode ma Allah da ihibindullaha wani abu da ya kalman da sai su tun da ba tsani. Ya ce ka gode ma kazanka da Allah ya baka, da ba duk albarkacin wannan kazan nan da Allah ya baka ba da baka yanzu. To kaga wato ainihin inda ainihin ga ilmi ga jaruntaka, wane ne Allah ya tara masa wannan a cikinsu? Yawwa, sun sani sarai. To kun ga wannan abin da muke karantawa, ai kaga darasi ne, da ba don darasi ne ba bukatan a kawo alamtar ɗin me darasi ne. A cikin tafsirin Ali bin Ibrahim har wala yau daga Abi Ja'far alaihi salam, bayan ka kawo dogon isnadi, ya ce Banu Isra'il bayan Musa, ko da ke mun karanta wannan a wani abin, asau amilu bil ma'asi wa gayyaru dinallah wa atau an amri rabbihim wa kana fihim nabiyyun ya'muruhum wa yanhahum fala yutuna. Mun karanta wannan cewa sun a lokacin sun aikata saƙo kuma sun ƙi bin annabinsu, akwai annabi a cikinsu ba su bin shi. To sai aka kawo sarki aka ce to Allah ya zaɓa muku Talut, afuwan, ya zaɓa muku Talut ya zama shine sarki. Sai suka ja akan cewa ai ba shi ya cancanci sarauta ba saboda shi bai da yalwan dukiya, na farko bai gada ba kuma bai da yalwan dukiya. To sai zaman aka ce ainihin shi jinin Binyamin ne, shi jinin Binyamin ne, kuma lallai a rayuwa irin ta duniya shi fakiri ne, don an ce ma yana zaune a ƙauye ne yana ƙira. Saboda haka su ba su ɗauke shi a matsayin kamar shi maƙeri a ƙauye ya zo ya zama sarkinsu ba. To sai ce Allah ya zaɓe shi, ya sa shi ya zama sarki a gare ku, a kanku, domin Allah ya ba shi wa'annan abubuwa biyu, sa'atan bastatan fil ilmi wal jismi, yalwan ilmi da jiki. Jiki nan ya ce, idan ya ce wa kana shuja'an qawiya, yawa shine ma'anan jiki, don kar mutum ya ɗauka jirgin jiki ne. Na jiki yana iya zama, yana iya taimakon jarumi, amma dai jaruntaka yake nufi. Yawa in ba ka ban ka kwatanta Ali da Mu'awiya, lalle lalle Mu'awiya ya fi shi jiki, tun da shi wannan shi Mu'awiya ainihin yana da jiki sosai, amma ba da jaruntaka. Don haka ne ma da ya ga Ali ya darka ko Ya hau kan doki, duk ya jika bayan dokin da abubuwa, saboda duk jikinsa ba inda baya rawa. To da yake sun ja akan cewa su ba su yarda ba, to shine sai aka ce masu, wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki an ya'tiyakum at-tabutu fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-malaika. Shi ma wannan mun karanta shi. Sai annabin sai ya ce masu, to ayan mulkin sa, don sun yi gaddama suka ce ba su yarda ba, wannan daga gare ka ne ko daga wajen Allah ne? Ce daga wajen Allah ne. To a kawo mana. To alhali akwai tabut, mun karanta ma batun tabut da an kaɗan ko ruwayan da ya nuna cewa ainihin shi wannan tabuti ɗin shine wanda uwar Musa alayhi salam ta yi ta sa jaririn da aka yi ta sa a ruwa. To sai zama suna tabarruki da shi. To kuma da wafati ya zo ma Annabi Musa, sai ya sa waɗansu abubuwa na alamomin annabci. Akwai allunan attaura, da akwai wani irin, akwai wata kwalba wadda aka zuba manna, irin manna ɗin da riƙa sauka musu sama, an zuba manna a ciki. Akwai kuma wani kamar abin alwala wanda aka ce annaba suka riƙa wanke fuskansu da shi, da kuma wa'yansu abubuwa dai da wasu zarurruka, wa'yansu abubuwa dai haka na aka sassaka a cikin wannan akwati ɗin. To sai kasance suna girmama shi wannan akwatin sosai, suna kuma sa shi ma in za a yaƙi gaba gare su ne sai su yi nasara. To sai har ma an ce wani lokaci maƙiyansu sun taɓa ƙwace wannan akwatin, abokanan gaba sun taɓa ƙwacewa, amma da suka ga bala'i ya dinga sauka musu sai suka dawo musu da shi. To kuma yanzu dai a tsakankanin Yahudu duk suna da labarin tabut. In ka ce musu tabut, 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 ko da me suke ce mashi, suna ce mashi ko akwatin Harun suke ce mashi da harshen su ba, kuma da Ingilishi a cikin Bible suna ce masa Ark of Covenant ko Ark of Testimony. Labarin shi shahararre ne a wajen su. Wannan tabutin akwati ne wanda yake yana da mariƙai guda huɗu, mutane sukan ɗauke shi haka. Nan ma bayanan hadisan a'imma daban-daban, har da ma gwargwadon tsawonsa da faɗinsa, don baƙiya ne, baƙiya ne wanda yake ainihin yana zuwa daga wasi zuwa wasi a tsakankaninsu. To kuma yayin da suka ɓace shi, sai shi ma sai ɓace. Har yanzu a tarihinsu akwai batun tabut har yanzu. Yanzu suna cewa yanzu in mutum ya duba ko ya duba Ark of Covenant zai ga albayani har da hotuna daban-daban. Wani a ce wai da ya ɓace an tsince shi a ina, wani ya ce ya tsinto shi a wani kogo. Mutane akwai wasu wata kabila Limba a Afirka ta Kudu, su ma sun ce suna nan da shi. Akwai a Ethiopia ma akwai wani ɗaki an ce wai a nan yake, amma ba a shiga, wai amma a nan yake. To kuma waɗansu sukan ta raya cewa yana wuri kaza ne wata, amma ƙashin gaskiyar magana shine inda zaka ce musu ina tabutin nan yake, to gaskiyar magana shine ba shi. Domin lokacin da suka yi sabo an ɗauke shi. Su lokacin da aka naɗa Ɗalut a matsayin sarki, sai mala'iku suka zo da shi. To da bayan suka sake kuma aikata saɓanni, ya sake ɓacewa. To kuma muna da ruwaya cewa Alƙa'im ajjalallahu farajahu in ya bayyana zai fito musu da shi, kuma zai fito musu da sahihiyan attaura cikakka wanda ke da yawa dubbai za su imani a hannunsa, za su musulunta a hannunsa. Haka wanda duk wani wanda ya ce maka a wannan tabuti din yana wuri kaza ne, yana faɗa ne kawai, lallai ba su da shi. Kuma nan ma akwai mu da wani ruwaya wanda aka ce nan ainihin ya kawo shi a cikin Manaƙib na Ibn Shahr Ashub, hadisin Jabir bin Yazid al-Jafi, ya ce Shi'a sun kai ƙara ya zuwa Imam Zainul Abidin alayhi salam na abin da suke gamuwa da shi Daga Banu Umayya, ko kuma in ce sun kai ƙara, sai kenan sai lokacin Imam Baqir, sai Imam Baqir alayhi salam sai ya aiki ɗansa, sai a lokacin Imam Zainul Abidin, afwan, sai Imam Zainul Abidin ya aiki ɗansa Imam Baqir, ya umarce shi da ya ɗauki wani zare ya je masallacin Annabi ya kaɗa shi kaɗan. To sai aka ci sai je masallacin Annabi ya sallah raka'a biyu, ya sanya abin nan kumatunsa, kuncinsa biyu duka a ƙasa. Sannan sai ya magana da wa'insu kalmomi. Mai ruwa ya ce shi bai san mai faɗa ba, ya je ya kamala da wa'insu, ya dai faɗi kalmomi. To sai fito da wani zare daga hannun rigansa, ya ce zaren na ƙanshi kamar na almiski. To sai ɗan kaɗa shi ɗan kaɗan, sai ya ce da ni, ya Jabir, dakata, fita ka ga mai halin mutane. Da ya fita sai ji ana ta kururuwa gari, an girgiza, girgizan ƙasa, ainihin gidaje da yawa sun rurrufa, ciki har da gidajen azzalumai da yawa, kuma shi kenan a baraguzai aka shiga tattono gawawakinsu. To sai ya ce sai na tambaye shi, na ce menene wannan zaren? Sai ya ce hadha min albaqiya. Shi Imam Baqir kenan yana yaro, Imam Zainul Abidin. Sai ya ce hadha min albaqiya. Sai na ce mashi wa mal baqiya ya ibn Rasulullah? Kala ya Jabir, baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al malaika wa yad'uhu Jibra'il dunya. Yace ai to kaga wannan ɓangaren yayi daidai da aya din, wanda ya nuna ashe baqiya din yana nan, amma wajen suwa ne? Yana nan a wajen iyalan Annabi. Ashe shi tabutin yana nan. Sai dai yanzu da aka tambaye Yahudu, to ina ne ayan ku ne ainihin chosen people of God, ina ayan mulkin naku? Ba sun ce su ne zababbun Allah ba, zababbun shaidan ne yanzu. Da waɗanda Allah ya zaɓa sun wuce, yanzu ba ku su ne zaɓen Allah ba, kuma su ne wanda shaidan yanzu ya zaɓa, suna ta'asa a doron ƙasa. Amma da aka ce to ina ayan mulkin naku? Haka kuma wanda suka yi mulki da sunan addinin musulunci, ina ayan mulki? Ina halifofi, ina ayan mulkin da kuka gada wajen Annabi? Kaga shi wannan tabuti sanannen abu ne a tsakankanin Yahudawa, sun san da shi, amma kuma lalle ba su da, yanzu ba su da, zaka tambaye su takamaimai ina yake, sai a ce eh wani ya ce ainihin a wani wuri an ce an taɓa tsinto wani akwati ana tsammanin shi ne, amma na Limba na Afirka ta Kudu sun ce so sun tafi da shi ne can, wai amma daga baya ya ɓace, wai sai suka yi wani a cikin irin shi, suna nan suna girma wani akwati. Zan a ce shi kuma na Habasha a kan wani tsauni aka ajiye, aka yi wannan ba a wai ba a gani. To inda mutum zai karanta ruwayoyi daban-daban nan da suka kawo batun tabuti, inda zaka ga abubuwan da ke ciki abubuwa ne da lokacin su akan gani. Sai suka ce ai ko lokacin Bani Isra'il da yake da akwai ba a buɗewa kuma ba a gani abin da ke ciki. Alhali ba haka ba ne. An ce ma idan aka je yaƙi da shi aka buɗe, wata iska takan fito tana ƙanshi kamar almiski da wani sifa kamar fuskan mutum, kuma lokacin abin sai su yi nasara a jefa ma makiya razani. Kaga cewa ana buɗe tabutin kenan. Ga waɗansu ba'adin ruwayoyi dangane da wannan. A cikin Ayashi daga Imam Sadiq an tambaye shi dangane da baqiyatun mimma taraka al Musa wa al Harun, ya ce zuriyatul anbiya shine ma'ana. A cikin Kafi da Ayashi daga Imam Baqir, radradul arwahi fiha ilmun wa hikma. Radrad yana nufin wayansu bangarori na allo, kamar bayan allo ya kare, yan karairayyun alluna. Allon da aka rubuta a Taura da shi allon dutse ne aka rubutu a jikinsa.
Shi Annabi Musa an bashi a tauran a rubuce, kuma yana gani lokacin da dutse ke ɓaɓɓallowa, yana yin yana fitowa kamar alluna, kuma yana ganin kamar alƙalami na rubutu, aka bashi ya ɗauko su. To wa'yansu daga ciki, ba a ce duka allunan ba, radrad, wa'yansu karairayun alluna da rubutun attaura na asali wanda aka saukar ma Musa akwai shi a ciki. Ciki akwai ilmi da hikima, kuma a yashi ya nuna ilmun ja'a minas sama'i fakataba fil alwahi waju'ila fit tabut. Wannan ilmi ne da ya zo daga sama, fakutiba kenan, aka rubuta a cikin wannan allunan, aka sa a wannan tabuti. A cikin ayashi daga Imam Rida ya ce a cikin wannan akwai allunan Musa karairayu, akwai kuma wata tasa wanda annabawa kan yi alwala da shi, tasa mai ɗauke da kuma Kummi ya ce akwai sakina, iska ce daga aljanna, tana da fuska kamar na mutum. In an sa a tabut, idan aka sa tabutin tsakanin musulmi da kafirai, duk wanda ya wuce tabuti din ba zai dawo ba, ko sai dai ko da galaba ko da shahada. Wanda kuma ya guje ma tabuti din sai Imam ya kashe shi. A cikin ma'ani an tambayi Imam Kazim menene a cikin tabut din Musa kuma yaya faɗinsa, ya ce zira'i 3 ne a zira'i 2. Kaga wato tsawo da faɗi, tsawonsa zira'i 2, faɗinsa, tsawonsa zira'i 3, faɗinsa zira'i 2. Aka ce to me a ciki? Ya ce a sa Musa wasu sakina, akwai sandan Musa, wannan sandan da ya kawo murga ta zama macijiya, akwai a cikin akwati, da kuma akwai sakina. Sai aka ce mishi me sakina? Ya ce ainihin ruhi ne na Allah yana magana, in sun yi saɓani a wani abu sukan je su kai kukan, sai murya ta fito ta yi musu bayani ka abin da suke saɓa. A cikin majima daga Amirul Mu'minin ya ce inna sakinata kanat fi rihin haffafa min aljanna lahu wajhun karojil insan. Wannan sakina din iska ce, ko kuma ce kanshi. To iska mai bugawa daga aljanna, kanshi mai bugawa daga aljanna, yana da fuska kaman fuskan mutum. Daga Imam Bakir, innal baqiyata asa Musa wa radradal alwa. Baqiya ɗin nan sandan Musa ne da kuma waɗansu karairayun alluna na Attaura. A cikin Kafi, ja'at bihi mala'ikatu tahmilu, yawa tahmiluhu mala'ika nan aka ce mala'iku na ɗauke da shi, wa ma'ana mala'iku suka kawo ainihin akwatin. Wa fi riwayatin tahmiluhu fi suratul Baqara, suna ɗauke da shi a sufan a suran saniya. Daga Imam Sadiq alaihi salam a cikin Kafi har walawa, inna ma masalul salah fina masalul tabut fi bani Isra'il. Akwai sila wanda aka ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ba Amirul Mu'minin, su ma shi sun hada da sulken annabi da takobin annabi da wasu abubuwa na annabi wanda suke ci, wanda ya miƙa masa, shi yana nan shi ma a cikin tabuti din. To ya ce shi wannan sila din shine kamar tabuti na bani Isra'ila. Duk iyalin gidan da suka ga tabuta a kofansu, to an ba su annabci kenan. A cikin bani Isra'ila suka ga tabuta a kofan gidan mutum, to sun san an ba shi annabci. Kun ga wannan tabuta ba wani abu ne wanda zai iya zama yana hannun kowa ba ko? To sai ya ce to mu kuma sila a wurinmu duk wanda aka ba shi shine Imam. A cikin ruwaya, haythu ma darar tabut fi bani Isra'ila daral mulk, wa aina ma dara silahu fina daral mulk wal ilm. Duk inda tabuti a cikin bani Isra'ila ya juya, to nan ne mulki yake. Duk kuma inda silah mu kuma a cikin mai juya, nan ne mulki da ilimi yake a wajenmu. To ku gane, mulki a nan ba mulkin duniya ba ne.
Ba mulkin duniya ba ne. Inda mulkin duniya ne, wannan Allah ya manzan alƙawari ya kuma bashi, kuma ya ce da mu aka fara, da mu za a ƙare. Yanzu mulkin nan sai bayyanan ƙa'im kuma. Wannan shi ma ilmi da mulki. Amma sauran a'imma duk sun wuce da ilmi da sultanin ilmi din, sai dai mulkin ilmi da shari'a. Yawa. Amma mulkin duniya yana hannun jairai. A cikin wata ruwaya kuma an tambayi Imam Kazim alayhi salam, aka ce mishi masakina, ya ce rihun tahruju min aljanna laha suratun ka suratul insan wa ra'ayatun tayyiba wa hiya allati nazalat ala Ibrahim fa aqbalat taduru hawla arkan albayti wa huwa yada'u al-asatir. Aka tambayi Imam Kazim me wannan sakina din, ya ce iska ce ta zo da takan fito daga aljanna, tana da fuska kamar fuskan mutum, tana da kanshi kamar kanshi, tana da kanshi mai daɗi, kuma ita ce ta sauka ma Ibrahim, ta tafi ta kewa da sha ta zo nuna mishi rukunan ɗaki. Don an ce Annabi Ibrahim lokacin da aka umarce shi da je ta ɗakin Ka'aba bai san ina ne ƙaban take ba daga Falastinu. Saboda haka da ya tashi wannan sakina ɗin ne yake bi, yana ganin iska na tafi tana kaɗawa, yana ganin alamanta, yana biye da ita har ya zuwa wurin da ya je ta kewaya mashi daidai daidai wurin da ɗakin yake, ya tada gida. Sai ce to ita ce, ya ce kuma ita ce wanda Allah ta raki tafi sakinatu min rabbikum baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmilu malaika. Ya ce wannan sakina ɗin tana cikin tabut, kuma a cikinsa akwai tasa wanda annabawa ke alwala da shi, kuma tabut ɗin nan yakan riƙa kewaya tsakanin Bani Isra'il. Sannan sai ya ce, inda ya ce wa kana tabutu ya duru fi Bani Isra'il ma'al anbiya thumma aqbala alaina. Wato wannan thumma aqbala alaina faqala ma tabutukum? Qala as-salah. Sai tambaye su, sai tambaye faqala me tabut? Qala as-salah. Qulna as-salah. Muka tambaye me namu tabut din? Sai muka ce mishi as-salah. Qala sadaqtu huwa tabutukum. Tabutun kun ga wannan al'umma ma tana da tabut kenan. To wani tabutu ne? Nafsu tabutu na da ne ko wani ne sabo? Shi nafsu tabut da ƙarin wa'ansu abubuwa. Wancan baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun, wannan kuma akwai baqiyatu mimma taraka Muhammadun wa alu Muhammad. Tambaya ina yake? In wani ya ce shi ne sarkin musulmi ya kawo shi. Yana ina? Yana nan a wajen Sultan al'asar. Ya ce kuma na a cikin majma daga Imam Sadiq ya ce wannan tabutun ya fada hannun makiyan Bani Isra'il na Amalikawa yayin da suka rijaye su. To amma bayan an kwama da su da Bani Isra'il sai suka ƙwace tabut din. Sannan sai Allah ya kwata daga hannunsu ya dawo ma Bani Isra'il da shi, mala'iku na ɗauke da shi. A wani ruwaya wannan sakina lahaja na hani wa ra'asun ka ra'asi khirra min zabar jadid wa zumrat. A wani ruwaya an ce sakinan nan na da fuka-fuki biyu da kai kamar na kyanwa nan da yake ainihin na zabar jad da zumrat, wayansu duwatsu. Wasu na cewa zabar jad da zumrat ko abu ɗaya ne, amma dai sun yi kama, duk kwar dutse ne kore. To zahirin magana dai sakina ɗin nan wani abu wani amnatun wa ɗumanina ja'ala Allah subhanahu wa fihi, wanda Allah ya natsuwa ne ko ma menene ko symbol ne ko wani abin nan, amma natsuwa yake nufi wanda Allah ta'ala yake sanya shi ga banu Isra'ila in tabutu na tare da su. Baqiya kuma yana nufin yana iya ɗaukan cewa wani wanji na ilimi ko wa'yansu abubuwa na alamomin annabci, kuma yana iya zama duka.
To shikenan dai, wannan dai wani abu ne da aka yi a gaban mutane suka tabbatar haka ne, domin su ma a wani ruwa an ce sun ce in dai har ya zo da tabut to lallai za mu san cewa shi ne shugaba kuma za mu bi shi. To sai kuma gashi ainihin ya zo da tabut ɗin, sai ga suka ga tabut ya zo. Su a ruwayan sun ce mala'ikun sun zo ne a sifan mutane, amma nan dai sun ya itimalin mala'iku suka kawo, amma su ba su ga mala'ikun ba, sun dai ga akwati an zo ana ɗauke da shi. A wani ruwayo daban-daban sun ce ai suna kallo ana akwati na sowa daga sama, ya zo ya sauka gaban Talut, suka ce to mun sallama kai ne. To shi kenan zan ƙyale ku da ruwayoyin nan sun cika yawa. A dunkule mun riga mun ɗan yi bayanin ruwayoyi dangane da batun tabuti nan yana da yawan gaske, amma yana jin wannan ya wadatar insha Allah. To sai magana ta gaba. Yanzu bayan ainihin za sun ce bai cancanci mulki ba, to ga tabuti alama daga Allah, suka ce eh to shikenan an gama. Wato dai ba su ga ya dace da mulki ba, amma dai kuma dai sun sallama masa. Yanzu shine sai aka ce to yanzu a tashi a je yaƙi. Aka tashi aka je yaƙi. Mutum nawa suka fita? Tawallo illa qalilan minhum, aka ce qalilan din 60,000 ne. To qalilan din kuma da aka je yaƙin me ya faru? Duk wasu ba su je ba, ko ba lura ba, kowa da kowa ya tafi yaƙi illa qalilan minhum. To da aka kama hanya za a je yaƙi, sai wata jarabawa ta zo. Falan ma fasara Talut bil junudi, yayin da Talut ya fito da runduna. Fasala ma'ana ya rabu da gari, fasala an baladihi, ya fito kenan ya bar gari. Yayin da Talut ya bar gari da rundunansa, yanzu ba sun yadda za a je yaƙi ba, kimanin mutum 60,000, amma ba iyakansu kenan ba, don da yawa sun ƙi zuwa. To wanda suka fita ɗin aka kama hanya, aka sha tafiya, aka keta daji, aka keta hamada, aka sha ƙishi da rana. To sai aka ƙosa a cimma inda ruwa yake, sai za a gangara ruwa ga an hango kogi, sai aka yi ma annabi wahayi. Sai annabi ce to ku fara ku saurara. Falan fasar tsatu rujul qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar. To Allah yana jarraba ku da ƙorama. Akwai za a je kogi, zai kogi mai wucewa, ko ƙorama din yayi daidai, don ƙorama matattaran ruwa ne, don shi ake ce ma nahar. Ko da ke akan ce ma ƙaramin nahar ya fi kama da ƙorama fiye da kogi. To shikenan Allah yanzu za a gangara ruwa, in an tsallake ruwa kuma sai a kwama da Jaluta. Sai ce Allah yana jaraba ku da ƙorama, yanzu ruwan da za a gangara, faman shariba minhu falaysa minni, wanda ya sha daga ruwan nan ba shi daga gare ni, wato ai ba shi daga magoya bayana, ba shi ga mabiyana, wato ba mu ba shi, yanzu ba cikin mu yake ba, ya fice, ya fanɗare. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda bai ɗanɗana ruwan ba yana tare da ni. To kaga jarabawa kuma ko Allah ta'ala yana son ya gwada imani ne, ba dama yaƙi da ya sa muku Shi ke yaƙi, amma ya sa muku ne don da ya gwada ku za ku yi kowa za ku yi ba, amma nasara tana wajensa. To shi kenan fa sai aka ce to gashi nan in an gangara ruwa kada a sha, wanda ya sha ba ya tare da mu, wanda bai sha ba shi ke tare da mu, in ji annabinsu. Sai ce illa man iktarafa gurfatan biyadi, sai wanda ya kan faɗa ɗaya da hannunsa, in ya ga ba zai ɗan kamfata sau ɗaya da hannu ɗaya ya sha ya wuce, kar ya kwankwada ya kashe kishi. To kasan mutum ya sha rana, ya sha hamada ɗin nan, kura na tashi, yanzu ya gangaro, amma dawakai suna iya sha, su ba a sa musu wannan jarabawa. In kana tun doki, dokin ka sai ka ɗan karkato ka ɗan sha ƙwara ɗaya, ka kalli dokin ka ya sha sosai, tun da shi ba a yi masa jarabawa ba. To ainihin kai ne aka ce ko kada ka sha samsam ko kai kamfata ɗaya. To me ya faru? Fasharbu minhu illa qalilan minhu, sai suka sha daga ruwan sai kaɗan daga cikinsu da suka je faba, sai suka sa logic, suka sa mantiki, suka ce ya za a yi mu yaƙi ba mu sha ruwa ba ga ƙishi. To alhali Allah ne ce kada sha ruwa, yi ma annabi wahayi ce kada sha ruwa, yana son ya gwada ku ne, ya ga wane zai bi umarni. To wasu sai suka sa nasu ta suka ce to ya za a yi, ba su lura da cewa umarnin Allah ba ne. Suka yi fatawa irin na Iblis muƙabilin nas, Allah ya ce su jira, ya ce ai shi ya fi, shi da wuta aka yi shi ya fi ƙarfin yambu, bai lura da cewa wa ya ce masa ya sujada ba. To shine irin wannan fatawan suka yi, suka ce to yanzu ya za a yi bayan mun kwaso kishi, yanzu mun hayyakin wannan gulbi za mu karo da makiya, yanzu ma je da kishi. Sai suka kwankwada, fasharbu minhu illa qalilan minhum, sai suka sha daga wannan ruwan sai kaɗan daga cikinsu, kaɗan ne ba su sha ba. An ce kaɗan ɗin ana ba da, an ce a wuraren ruwaya ruwayoyi da daban-daban ya ce adadin su 313 ne. Su ne ba su sha, su ne ba su sha ruwan ba ko suka yi kamfata ɗaya. Falan ma jawazahu huwa wallazina ma'ahu, yayin da ya ƙetare shi, shi ɗin nan yana koma ga wannan kogi ɗin ne, ya ƙetare kogin shi da waɗanda suke tare da shi, kamar yadda aka ce su 313 ne. Da sauran mutanen duk da kuma ba su suka tafi ɗu sun kwankwaɗi ruwa. Ƙalu la taqata lana yawma bi Jaluta wa junudi, suka ce kai kai wanda suka kwankwaɗi ruwa ake nufi, suka ce kai ba mu da iyawa, ba mu da ƙarfi, wato kwamawa kenan da Jalut da rundunansa. Da suka hango adadin rundunan Jalut sun cika ko'ina, sun nunnunka su ninkin ba ninkin, kuma ga kayan fada, ga shirin yaƙi, suka ga iyakan ganinsu kawai runduna ne, duk gagar koyi ga su lakka, ga su akan dawakai, ga kayan fada, ga sauransu, iyakan ganinsu suka ga sun nunnunka su ninkin ba ninkin, suka ce kai la ɗaka da yau ina mu ya mayakan wannan. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Waɗanda suka sakankance, domin zan yana zuwa da ma'anan sakankancewa ba zato ba, waɗanda suke biɗan fuskan Allah kenan, wanda suka tabbatar lalle za su gamu da Allah ne, ko ka mutu a fagen fama ko kuma ma ba a fagen fama duk za ka mutu, za ka koma ga Allah. Su suka ce ai kan min fi'atin qalilatin, da yawa jama'a kaɗan, garabar fi'atan kathiratan, starin jaye jama'a mai yawa, bi idinillah, da izinin Allah. Wato abin la'akari ba shine adadi ba, shine tabbata akan gaskiya da kuma ikhlasi. Yawa.
To Allah ta'ala mai iko ne kan ya ba jama'a kaɗan iko. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu dauriya. Wato kenan jarabawa nan da Allah ya sa musu sai ya zama waɗanda suka sha ruwa kan ba su ci jarabawa. Suna ganin Jaluta sai suka razana. Na'am, sun ƙoshi da ruwa, amma kuma suna ganin Jaluta duk sai gaba ya faɗi. Kamar da za mu gani a ruwayoyi in yayo mana, an ce ainihin duk wanda ya sha ruwan bakinsa ya yi baki, leɓensa ya yi baki kirin, za a iya gane shi. Kowa za a suka firgice, jiki na rawa, sai suka juya. Ina mu ina wannan suicide ke da mu committing suicide kawai, sai suka juya. To ainihin sai su kaɗan ɗin nan da ba su sha ruwan ba su suka dake, su ne kuma Allah ya ba nasara. Ya ce a cikin Kafi da Ayashi da ruwaya daga Imam Bakir cewa akwai waɗanda ba su sha ba samsam, akwai kuma waɗanda suka gamsu da kamfata ɗaya. Waɗanda ko ba su taƙaita ko rashin shan ko kamfata ɗaya ba, da suka sha suka kashe kishi sai leɓɓansu suka yi baki. Iswaddat shafat wa man lam yaktasir galaba atshuhu wastawaddat shafatuhu wastawaddat shafatuhu wa lam yaqdir an yamdi. Wanda duk ya sha ya kasa daura, ya sha sosai kai, to sai kishin kuma ya rinjaye shi. Maimakon iya kai kashe kishi sai ya zama yanzu ya fi shi ƙarin kishi ya ji, sannan kuma leɓensa ya baƙi, sannan kuma ya kasa tafiya. Ya ce wa haka za duniya liƙasidil akhir. Wannan in ji faɗin Imam Baqir. Ya ce haka duniya take ga mai biɗan lahira, ga mai biɗan lahira haka duniya take. Idan mutum ya yi guzurin duniya mai yawan gaske, ya ɗibi tarkacen duniya da yawan gaske, duk ya tattara abubuwan, to shi kenan yanzu nan zai iya ci gaba da ta kama hanya ya je lahira ɗin. Zai kama hanya sai kaga kawai shi ke kuma ka ce mashi ya ce ka ai ni ai ba zai ba, ina da hidimomi sun yawa, business ya yawa, abubuwa da yawa, responsibilities malam ga suna suna saboda haka shi bai da lokaci don wannan. Ko aka ce mashi yanzu kaga wannan dararen 10 ga wata ɗin nan ana son a daina bacci, a ƙara ƙaimi, a sa shi business ya yi yawa. Saboda haka ba zai yi shi dole in bai bacci ya huta ba, gobe aikin gobe ya za a yi kenan. Yanzu ka gama wani jirgi na ya kusa isowa. To haka nan al'amarin yake, wanda ya kayan guzurin kayan duniya da yawan gaske zai nauyar da shi ya kasa kama hanyar lahira. Wanda ko ainihin ke biɗan hanyar lahira sai ka ga shi duniya bata dame shi ba, sai ka ga ya kama hanya ya nufi lahira. Shi ne ke cewa wa haka zan duniya da ƙasidar, haka duniya take ga mai biɗan lahira, ita ba a bakin komai take ba. Da suka ga runduna, Hassan kawo muku wasu ba'adin rawayo dangane da waƙen ganin runduna ɗin nan. Cikin Nan cikin tafsirin Ayashi ya ce fasharibu, wannan kirayen Abu Ja'far alaihi salam ya ce fasharibu minhu illa 313 rajula minhum man iktarafa wa minhum man lam yashrab. Sai suka sha, mafiyan mutane suka sha ruwa sai mutum 313 Daga cikin 313 ɗin nan akwai waɗanda suka yi kamfata ɗaya, akwai kuma wanda ba su ko san ba su sha. An ce in an yadda ka sha kamfata ɗaya, ka san shi ma sha kamfata ɗin shi ma ba ƙaramin jarawa ne ko? Ka san in ka ɗan tsotsa ai ma za ka ji ma ko dai ka ɗan ƙara ne. To wanda wasu kuma sun dake ma ko kamfatan ba su ba, amma dai jimla dai tsaka ba laifi dai kamfata ɗaya ba laifi, rashin kamfata amma ya fi, amma ba a zargi mai kamfata ɗaya ba. To shikenan da suka tunkari ainihin Jaluta suka ce yau ba za mu iya kwamawa da shi. Su kuma mu'minai suka ce kan min fi'atin qalilatin gabar fi'atan kathiratan bi idhin. A cikin Uyun an tambayi Amirul Mu'minin a masallacin Kufa, wani mutum ya miƙe ya ce, ya Amiral Mu'minin, akhbirni an yawmil arba'a tadiruna minhu, tatayyarna kai, tatayyarna minhu wa thiqluhu wa ayu arba'a huwa. Ya ce, ya Amiral Mu'minin, ba ni labarin Laraba wanda muka yi shi'umci da shi. Wani Laraba ne? Kun san akwai kuwa Hausawa suna da wani abu suna cewa Laraba gana, sukan ce wannan Laraba gana din ba su san me wannan Laraban da aka yi mashi umci da ita ba. Ba shi umci ba ne, da gaske ne, tun daga shi a ruwaya wajen Amirul Mu'minin ya kawo cewa lalle sai ya ce masa akhirul arba'a fi shahr wa huwa al mahaq. Laraban ƙarshen wata wanda ya zo a kwanakin mahaq, ba kowane laraban ƙarshen wata ba, ba ka ba gobe laraban ƙarshen Ramana, amma ba shi ba yana cikin mahaq ba ne. Mahaq su ne kwanukan da ba farin wata, wanda wata ke ɓacewa, su ne daren 28 da daren 29 da daren 30. Wayannan darare uku. To ranakunsu kaga zai zama ran 28 da ran 29 da ran 30. In Laraba ta faɗo a wayannan kwanakin, to ita ce take da nahisa. Amma kamar laraban gobe 20 da nawa, shida kenan ko? To kaga bata faɗo a mahak ba. Ya ce ainihin mahak wa huwa mahak wa fihi qatala Qabilu Habil akahu. A cikin wannan laraban ne Qabil ya kashe dan uwansa Habil. Hai yayi aka zai ce a cikin sa ma ne kaza, a cikin sa ne ma kaza, a cikin ma kaza, da ya dinga ka kawowa. Wala Allah mun taɓa karanta a baya cewa shine ma ainihin yau munasin mustamir ɗin nan da aka yi ma Ad ya fara daga wannan laraban. To sai har can can dai har ya ce wa yau ma'arba akhadhat al amaliqatu tabut. Yace kuma ranar irin wannan laraban ne Amalikawa suka ɗauke tabut daga Bani Isra'il. Da aka yaƙi sai suka ƙwace tabut. Sannan kuma an tambayi a cikin Hisal, an tambayi Abul Hassan al-Imam da menene ake sanin imam bayan imam da wani da ake da ya ce inna lil imami alamatun. Imam yana da alamomi. In mutum ya duba cikin Hisal, ban hisal nawa ne nan ya na karantawa daga Nuru Sakale ne, amma a hisal din da yake hisal yana cewa hisal kaza, hisal kaza, hisal kaza, zai kasance adadin alamomin imama din. To ciki sai ya ce wasilahu fina bi manzilati tabut fi Bani Isra'il ya dura ma imam haisu kan. Wannan ya kamata in kawo mana tun ɗazun, tun da ɗazun na kawo batun tabut. Ce cikin wani mai tambaya wani abu ne Allah ta'ala ya haramta kaɗan, a ya haramta mai yawa ya haramta kaɗan. Ka tambayi ne wani ya ce wannan ruwan wannan ƙoraman da aka jarabci Bani Isra'ila da shi, shi ne aka haramta musu mai yawa aka halatta kaɗan. Kun san a bayan muna karatu dangane da giya, mun ce duk abin da ke bugarwa In mai yawa zai bugar, kaɗan ya haramta. Yawa. Duk abinda in an sha za a bugu, in an sha mai yawa za a bugu, to kaɗan ya haramta. An fahimta, kar mutum ya ce ai bugarwar ne ya haramta saboda haka zai sha ɗan kaɗan ba zai bugu. To kaɗan ɗin ma haramun ne, ko da lasa ne kuwa haramun ne. To idan na sai ana tambayan wani halas ne, wani abu ne mai yawan shi haramun, kaɗan ɗin shi halas, sai ce wannan ruwa da aka jarabci Bani Isra'il da shi, aka ci kamfata ɗaya halatta, amma in ya wuce nan kuma ya haramta. Amma galiba ba al'adan haramomi ne haka suke ba ko? Yanzu abubuwan da aka ce haramun ne kamar a ci ko a sha, an ce ɗan kaɗan? An ce ko da ɗan kaɗan ɗin ne haramun. Yawa. To a cikin Ihtijaj na Ɗabrasi daga cikin zantukan Amirul Mu'minin yana cewa fa inni hamilukum insha Allahu ala sabilin naja. Ni ina dan mai ɗora ku ne, wato zan ɗora ku, ni mai ɗora ku ne akan insha Allahu akan tafarkin tsira. Wa in kanat fihi mashaqqatun shadida wa mararatun atida. Ko da yake a wannan hanyar da zan ɗora ku akwai kunci, mashakka, wahala mai tsanani, akwai wahala mai tsanani da kuma ɗaci mai shi ma mai tsanani, za mu ce ɗaci mai ɗacin ɗaci cika jawan ɗaci mai ɗaci mai ɗaci mai yawa, kinaya ba ga ɗanɗanon abu mai ɗaci ba, a wahalan abin. Ka san kamar yadda abu shan abu mai ɗaci ke da wahala, to haka nan wato zan ɗora ku, amma ba yana nufin da sauƙi ba ne. Kusan mutane sukan so addini ya zama su cikin sauƙi ne, hanya ce daidai amma kuma da wahalan bi, akwai ɗaci. Wa duniya halawatun, ya ce ita fa duniya halawa ce. Abin ba shi ya ce alewa, ai daga nan ya ɗau halawa. Muna cin mana mukan ci ma halawa mai ba alewa. Wasu ne suke cewa alewa wanda ba su iya faɗan halawa ɗin ba. Daga baya kuma da suka yi rinjaye, tun da yake galiba jahilai sun fi yawa, daga halawa sai suka ce alewa, sai ya zama alewa. A wanda ya karatu ma sai ya ce alewa, amma halawa ne. Amma yanzu akwai mutane sukan ce masa halawa. To shikenan, ita duniya halawa ce. To bari ce alewa don a gane ma'ana da zaƙi. Ita duniya tana da zaƙi ma'ana, tana da daɗi ma'ana. Yawa. Wal halawatu liman iktarra biha. Ita ko alewa ga wanda ya rudu da ita, mina shiqwati wan nadamati, amma qali, kuma zai kai ga shakawa, shine rashin arzikin lahira da nadama, bakin ciki, amma kali kuma ba da dadewa ba, kaɗan. Wanda ya rudu da alewa ɗin daɗin duniya ta ruɗe shi ya bi, na'am, zai ɗan sha amma ɗan kankani kuma ba da jima ba ta ƙare, kuma ya koma cikin bakin ciki da nadama wanda bai da ƙarshe. Thumma inni ukhbirukum anna rajulan min bani isra'ila amara nabiyahum, umira kai kenan zai zama afwan. Sannan inni ukhbirukum anna rajulan min bani isra'ila amarahum nabiyuhum alla yashrabu, an yalla yashrabu min an-nahari, falajju fi tarki amrihi fasharabu minhu illa qalilan minhu. Kuma ina gaya muku labarin cewa a cikin wani mutum daga cikin annabawan bani Isra'ila ya inna an afwan anna rijalan, yace anna rijalan min bani Isra'ila amarahum nabiyuhum, ba anna rajulan ba. Wa'yansu mutane daga cikin bani Isra'ila annabinsu ya umarce su da kada su sha ruwa.
Na gurbi ko korama ko kogi in sun gangara. Falajju fi tarki amri, sai suka nutsu a barin umarninsa. Fasharbu minhu, sai suka sha daga wannan ruwan, illa qalilan, sai kaɗan, illa qalilan min. Fakunu rahimakumullahu min ulaika alladhina ata'u nabiyahum. To ku Allah ya rahamshe ku, ku zama cikin irin shigen irin wa'annan da suka umarci, suka bi annabinsu, wala mai asu rabbahum, ba saba ma manzon su. Wato idan al'amari shine in an ce maka kayi sai kayi. Waɗannan mutanen da annabinsu ya ce musu inna Allaha mubtalikum bi naharin, su waɗannan mutanen sahabban annabin ne ko ba sahabban shi ba ne? Ko jikokinsu ne suka zo suka sha? Jikokinsu ne wanda ba su ga annabi ba suka sha? To abinda Amiru nake cewa misali ne, kun ga ainihin wani annabi cikin annabawa ya umarci mutanen cikin Bani Isra'ila kar su sha ruwa, sai suka sha, sai ya zama aƙiban su gashi. Saboda haka yanzu zan ɗora ku akan ba fa daɗi yake da shi ba, amma ku bi. Yawa, amma ku bi, ba daɗi yake da shi ba. Su mutane sukan so abin ya daɗi ne. Yawa, shi ko abin da ya daɗi yakan ruɗin wawa ne, kamar a ce guba ne amma da daɗi, sai ka ɗan sha kalasa. In an ce wannan guba ne amma da zaƙi, sai ka sha. To an ce maka ainihin wannan kai wannan misali ne da yake wai ainihin darussa ɗin nan darussa ne ga gare mu, shi yasa ma aka kawo mana. To akwai kisan yadda ainihin yaƙi ya kasance, wanda shi ma dogon magana ne, amma dai za mu fara ko da mu ƙare gobe insha Allah. Na ce da insha Allah jibi dai za mu aje karatu gobe, jibi Alhamis insha Allah. Saboda haka aƙalla kila mu kammala wannan, in ba mu kammala ba ma ƙarasa gobe. Bayan tsallake kogi kuma fa da wa'annan wanda suka ji tsoro suka kasa tafiya, kamar yadda ruwa ya zo sun kasa tafiya ne. Saboda haka kalilan ɗin ne suka je suka walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Yayin da suka yi mubaraza ga Jalut, suka bayyana ga Jalut, za a gaba da gaba kenan, jama'u biyu suka haɗu kenan. Shine don amna kenan mu ce kan ce mubaraza, mubaraza yana fitowa, wato suka barazo suka fito suka yi gaba da gaba kenan da rundunar Jalut, duk da ba su da yawa, su 313, su ko rundunar Jalut dubu dubata dubbai. To suka ce rabbana afriq alaina sabra, Allah ka cika mana da wuriya. Faraga yana nufin ya zama awwa, wato ma'ana ya zama ba komai a cikin mu sai dauriya, ba komai tare da mu sai shine afriq alaina. Na ce faraga ba komai sai kaza ke ahim, abin da ya dami zuciyarta kawai tunanin ɗanta shine zuciyar ba komai sai wannan. To in ka ce afriq alaina sabara, nufin yana nufin ya zama ba komai a raina banda dauriya, in daure kawai komai faru ba zan tuna wani abu ba. To ka cika mana, muna ce ka cika mana dauriya. Wasu bit a gada mana, ka tabbatar da kafafunmu daren mu tsaya, bai zama ba za mu goce ba, ba za mu yi baya ba. Wansurna alal qaumil kafirin, ka ba mu nasara kan mutane kafirai. A waɗannan mutane kalilan ɗin duk kalilan ɗin da suka dake sai suka ce Allah ka ba mu sabati, ka ba mu nasara. Fa hazamuhum bi idhnillah, sai ko suka murƙushe su da izinin Allah. Wato ma'ana su waɗannan mutane fiyatin kalilan ɗin suka murƙushe mutanen Jalut da izinin Allah, suka yi nasara kenan a kansu. Wa qatala Dawudu Jalut, Dawud ya zama shi ya kashe Jalut. Dawud a lokacin ƙaramin yaro ne, yaro ne ƙarami matashi, bai balaga ba. To amma shi kuma Jaluta shine babban su, jarumin su. Ya fito ya mubaraza, ya mubaraza, ya ce ba ku da gwarzo ne, ku fito mana.
A fito in a gama. Ya ta ta ya ta kowa ne na jin tsoro. To sai Dawud ya fita, suna ta mamaki, gashi an ce ko shi Jaluta ɗin yadda suke cewa ƙato ne, jibgegen ƙato ne kuma jarum. Sai ga ɗan yaro ya fito ya mubaraza da shi, sai ko ya kashe shi. Wa atahu Allahu mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. Allah ya bashi mulki da hikima, ya kuma sanar da shi abin da ya so sanar da shi. Wane kenan? Shi Dawud ɗin. Duk da yana yaro. Walau la daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadat al-ardu walakinna Allaha dhu fadlin 'ala al-alamin. Da ba don Allah yana tunkuɗa wasu mutane da wasu ba, da ƙasa ta lalace. Kuma amma Allah mai fifiko ne ga talikai, saboda sai Allah ta'ala ya ba wasu nasara akan wasu. Banda aka babaranta sai kaga sai in suka yi ƙarfi a ƙasa barnatawa komi suke. Wannan insha Allah mun karanta a gurguje ne, sauran bayani a biyo mu bashi gobe insha Allah. Nafsu abin da muka karanta ɗin nan, za mu karanta mubaraza ɗin mutanen Talut da mutanen Jalut, da yadda Dawud ya kashe Jalut, da wane ne Dawud ɗin nan, da kuma ya gashi amma Allah ya bashi mulki, kuma menene darasin da ke ciki. Ko mu ma a nan akwai, a tarihinmu akwai an taɓa yin wani Jaluta, kuma an taɓa samun wani Dawud. To insha Allah ma ji bayani insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.